Assalamun alaiki ya Sayyida Fadima Zahra. Assalamun alaiki ya Sayyida Fadima Zahra.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanku da zuwa tashar UG Channel TV. A yau za mu kawo maku ɗan takaitaccen tarihin Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam. Tare da ni Fatima Ibrahim Rabi'u a cikin shirin rayuwar magabatanmu.
Shirye-shiryenmu wasu su zane lissafowa tarihin magabata.
Muna haskawa.
Shirin mu je makaranta.
Muna kawowa.
Duniyar mu a yau tabbas muna
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wace ce Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salam? Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salam ita ce Sayyida Fadima, diyar Annabi Muhammad dan Abdullah, mahaifiyar Hassan da Husaini. Mahaifiyarta ita ce Sayyida Khadijatul Kubra, Ummul A'imma. Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salam ita ce wadda ta fi kama da manzon Allah. An haife ta bayan shekara 5 da aiko manzon Allah, 20 ga watan Jumada Sani, a garin Makka mai alfarma. Bayan Asi ɗan Wa'ili ya kira manzon Allah da kamar mai yankakken baya, sai mala'ika Jibril ya zo mai da saƙo daga wajen Allah Subhanahu wata'ala yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Fassara: Lalle mu mun baka alkausara, ka yi sallah ga Ubangijinka, ka yanka abin yankarka, lalle masu yi maka dariyar gayya su ne masu yankakken baya. Alkausara ana nufin Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salam, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ba annabinmu, yana cewa: A lokacin da aka tafi da ni zuwa sama, sai mala'ika Jibrilu ya ɗaga hannuna ya shigar da ni a aljanna, sai ya ciyar da ni ɗanɗan itaciyar tuffa. Da wannan ɗanɗan itaciyar ne a lokacin da na dawo gida, a lokacin ne aka samu Sayyida Fadimatu Zahra. Sayyida Fadimatu Zahra ta kasance tana da kyawawan ɗabi'u, ga kaɗan daga cikin kyawawan ɗabi'unta. Ta kasance tana da juriya da haƙuri da tausayi da kyauta da tsantsar ibada. Sayyida Zahra ta kasance tana da kyawawan sunaye, ga kaɗan daga cikin sunayenta. Ana ce mata As-Siddiqiya, Al-Mubaraka, Al-Madahura, Az-Zakiya, Al-Kausara, Al-Hakima. Sayyida Zahra ta kasance tana da ‘'ya'yaye guda biyar, ga su kamar haka: Imam Hassan, Imam Husaini, Sayyida Zainab, Ummul Kulsum. Sai Musum wanda ta yi ɓarinsa a lokacin shahadarta, wanda manzon Allah Subhanahu wata'ala ya sanya ma suna kafin shahadar shi. Wafatinta: Sayyida Zahra ta yi wafati bayan wafatin Annabi Muhammad da kwana 50, a wata ruwayar kuma kwana 70, hijira ta 11. A bisa ciwo mai tsanani sakamakon waƙi'ar da ta faru da ita a gida. Ta yi wafati tana da shekara 18, a wata ruwayar kuma tana da shekara 20. A nan ne muka kawo ƙarshen ɗan takaitaccen tarihin Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
UG Channel TV, tashar al'umma. Al'umma.